Hi, salamu alaikum. Shi G Fresh fa. A nashi ƙaramin ƙwaƙwalwan da nashi ƙaramin basira da rashin tunanin. Gani yake yana da wayo kenan. Zai ce wai, ai na san da sunana kuke trending. Sai kun kira sunana kuke tafiya viral. Sai kun kira sunana kuke trending. Saboda baya sa ana magana. Ina so kowa ya ji ta ce, amma kana so ka yi magana kan shi sai ka yi tunani ka ce ka ba zan yi ba. Yaga na yi gani yake da shi nake trending. Bari nuna mishi ba da shi nake trending, you lie. Sai mun yi magana kanka. Wannan magana da baka so ka jin nan. Yanzu an barka da explanation kamar mai ciwon blockers ɗin nan, ka yi ta bayani ɗin nan. Yanzu baka gan da rayuwanka ya koma ba. Kowa sai ka mai da raddi. Komai kana so ka yi magana. Da kuma ba haka kake ba. Da ko za a kwana ana maganan ka ne ko oho ko a jikinka. Ma za ka ma fito ne ka sa waƙanka ka kwashe tsiyar rawanka. Kana jiki madara, jiki kaza, amma tun da ka rabu da Maryam ka shiga masifa da bala'i. Wanda karan kanka ba cikin natsuwa kake ba. So yanzu wannan da ka aure nan baka zuwa abin nan da ita ne? Naga baka fita da ita, me ya faru? Irin ka musuluntan nan ne ko ka tuban nan ne kawai ka daina irin like kai ta inda ya kamata ka kai ta? Yanzu na ita ne take zaman sunna kenan. Maryam ne matan kwaro kwaro titi ko? Wannan ne matan sunna ko kuma ga ta kuma matan na kama da wata nan fa, wata mai sayar da mai. Ban san kira sunanta saboda muna mutunci, kar ta ga kamar na ci mata mutunci. Wallahi na doka kan wanta ce kamannin kwai da hancin da komai da goshin tana kama da ita wallahi, da kika san jini ɗaya. Anya wannan ma bata da jini da wannan yaran ba kuwa, kamar jinin su ɗaya. So ka zo kana magana, wallahi kana kishi. Wai mace daga saki ɗaya, daga saki ɗaya sai ki je kina bin mene mene kina zuwa. Yaya babu ya sha mishi kai. Ba ana ka dinga roƙon ka kamar da ita ka ce ba za ka iya ba. Uwar ɗakin ka ta dinga ziga ka kullum take kafa ka a life. Ka ce she's like a mother. Ta ɗauke ka kamar uwa. Za ta fita ta je ta nemo muku menene advert ta kawo, tana baka shawara. Inda da tana baka shawara ne inda ka faɗa, da ba ta baka shawara ka kori matanka ba. Ada ko da ka zuba mata saki ɗaya a lokacin, ai yaron na son ka. In ka lallashe ta za ta dawo. Tunda ita tana son ka, za ta dawo. A me yasa bata ce ka dawo ba? Pat kawai kuka je kuka aure. Me ka manta abin da ta faɗa life? Duk wannan abun shiri ne. Ta faɗa ta ce wannan abin da ka yi nan, ka zo gidanta ka zo ka kwanta a kan gadon nan. Plan ne. Kun shirya ne. Kun san haka ma Maryam haka za ta fusata, za ta jawo shi, za ta react. To inda za ka samu ka ɗura mata saki kenan. Tun dama kana neman sai da bakin ka ce wai ka taɓa ga mutum na son mutum ya sake shi, wallahi ƙarya kake yi. Kai ma abin da kake tunani yadda ka sake ta kake tunani ba haka ka tarar ba, shi yasa kake da ka sani me yasa ka sake ta, ƙarya kake yi. Zai yiwuwa ba ka son ta din. Don da kana son ta din dai da gaske ne ba ka sake ta ba, ba son ta kake yi ba. Amma kana ganin kamar 'yan media da stupid, mutane ba su da hankali ne, haka ka ɗauki mutane. Mutane suna wannan mutane da suke son ka a yawan suka ga dama sai su juya maka baya, a saka ɗaya sai su juya maka baya. So ka ɗauki mutane ba su san me suke yi ba ne. Suna son ka da wannan Maryam nan. Ba irin ɗaukaka ba ka samu da Maryam nan ba. A yau abin da ka zama, Maryam stood by you, ka zama abin da ka zama yau. Amma me ka saka mata da shi? Da wulaƙanci. Sai kuma kana ce Allah kama ba kai ba ka gani ba. Mutane sun fara irin like yanda kake suke jin ka a zuciya, ka fara fita a zuciyan wani. Wani ma wallahi bidiyon ka baya son gani. Baya son gani. Amma barka da alfahari. Babu wanda ya kai ni a duk arewa, babu wanda ya kai ni trend, babu wanda ya kai ni suna. Ka manta wayansu suna zuwa a baya wanda za su zo su yi suna su fi ka. An yi wanda suka fi ka sun zo sun wuce. Da sake a samu wani. Saboda kaji wani ya ce wai a duk industry babu wanda ya kai ka. Wani ma wallahi ma bai san ka ba. A haka din da kake wani ma sai ka wuce shi ma bai san ka ba. Bai san ka, ya san ka a arewa ne ko? Ya za a ce duk industry ba wanda ya kai shi? Nufin ku har a ta Ali Nuhu kenan babu wanda ya kai Ali Nuhu kenan.
Ali Nuhu ne wanda har yan kudu sun san shi. Ko ina an san shi. Ya ku haɗa G-Fresh kuna magana ma wani lokaci ka kuna magana ba kwa tunani. Yanzu za ku ce ko kuma Rahama Sadau. Mace ma kenan ma da aka ce da aka haɗa kanka da Rahama Sadau, an san ta kudu, an san ta arewa. Kai kuma naka fa iyakancin naka fa arewa ne. An san ta a kudu, an san ta arewa. Kai naka inda ka tsaya kenan. Ko Maryam Booth, an san ta a kudu, an san ta arewa. Don ta yi Nigeria film. Ta ya ku ce ba san sai san ce wayan su ma yan kudu ma ba wanda ma ya san waye G Fresh. Don na ta tambayi ma yan kudu ma waye san waye G Fresh. A arewa da an san shi. Amma ba ku amma duk wanda aka san shi a both sides sai ka zo ka haɗa kanka da shi. Ai da fa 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 da you. Ba ma haɗi. Ko kuma ka zo ka haɗa kanka da Sani Danja, ku zo kuna kuma kuna magana ce duk industry babu wanda ya kai shi. In ji waye? In ji waye? Ka kuma ji wannan side ɗin. Ga kama ka fara ragewa ba. In zan baka da surutu sai dai ka fito ka yi ta surutu, ka yi ta zagi. Mara da ta danna maka metal. Idan ta tsaya gindin motar ta kawai tana e kuma baka da explanation. Eh, bai da ko sisi ba. In ya ce zan mai advert 100,000 dubu ba dai ka karɓa ba. Kai ne za baka 100,000 ko 200 ka ce ba za ka karɓa ba ka yi advert ba. Ko bai da shi dai ina dai biyan ka. Kana mishi aiki. To yayi ko yana da shi tunda har yana da 100,000 da 200 da zai baka ka mishi aiki. Yayi ko yana da shi. Nawa kake so ya biya ka? Kai, Allahu akbar kabira. A'a, yaro duk ka bi ka kare. An baka da surutu surutu. Kamar mai ciwon blockers.